Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barka mu da haka, barka mu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri inda za mu soma da tabbata muku da cewa majalisar ministoci ta yi zaman taronta a ranar yau ɗin nan ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban majalisar koli ta mulkin soja CNSP, Janar Tchiani Abdurrahman. Idan Allah yarda, muna ɗauke da cikakken ƙarin bayani dangane da muhimman matakan da wannan taron ya cimma a cikin shirye-shiryen mu na gaba. A wani fanni kuma, mu sanar da ku cewa mai martaba Sarkin Jinju Alhaji Bashir Haruna Hambali a ranar yau ɗin nan ya yi tattaki zuwa gidajen tsofin shugabannin ƙasar nan, cewa da Alhaji Muhammad Usman da kuma Janar Salou Djibo, domin tattaunawa da su akan halin da ƙasar Nijar ta shiga biyo bayan takunkuman da ƙungiyar CEDEAO ta saka ma ƙasar ta Nijar sakamakon juyin mulkin da ya gabata. Shi dai me suka tattauna a kai dangane da wannan matsala? Ga ƙarin bayanin da abokin aikin mu Bizu Bakar ya haɗa mana.
A waɗannan ganannaki da ya yi da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Usman da kuma tsohon shugaban ƙasa Général de Corps d'Armée Salou Djibo, mai martaba Sarkin Junju ya gabatar musu da wata sabuwar fasaha da ya bullo da ita da ke buƙatar ganin an girka wata tawaga ta musamman da za ta haɗa tsofin shugabannin ƙasa da tsofin shugabannin majalisar dokoki da tsofaffin firaministoci da dukkanin masu faɗa a shi, domin a tunkari ƙungiyar sai yawo saboda neman sulhu akan aniyarta ta kawo ma Nijar farmakin soja da kuma kakkaɓe dukkanin takunkuman da sai yawo ta kakaba ma Nijar bayan juyin mulkin da ya wakana a ƙasar nan tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Bayan tattaunawar da suka yi, tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Usman ya karɓi waɗannan shawarwari da hannu biyu, sannan ya ce zai tsaya ma Nijar har sai an samu shawukan waɗannan matsaloli ga baki ɗaya, kamar yadda ya tabbatar mana a cikin wannan jawabi da ya yi.
Ina wa Allah mai kowa mai komi godiya da ya ba mu damar saduwa da shi mai martaba Sarkin Junju, Sarkin Musulmi. Ya mun tantamna bisa al'amuran da wannan ƙasar mu take ciki a yau, tana buƙatar wato samun mafita kyakkyawa cikin nutsuwa. Shawarar da ya kawo, ina mishi godiya, kuma ina wa dukkan sarakin gargajiya na ƙasar matuƙar godiya kuma da girmamawa da wannan kulawa kuma da wannan shawara da suka kawo. Ni kan kaina, ni ma zan yi shawara domin mu taimaka wajen huddo wannan ƙasa tamu daga cikin wannan hali wanda kowa ya san shi yanzu, mu 'yan cikin Nijar kuma har dukkan duniya duka ƙetare. In kun lura, cikin kwanakin wannan ba a zancen komi in ba matsalar da Nijar take fuskanta da sauran barazana da ake yi. To lalle ina mishi godiya, ina wa sarakin gargajiya gaba ɗaya na ƙasar mu godiya da wannan initiative kuma da wannan shawara. Kuma kamar yadda nace, ni ma zan yi shawara dan kuma Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi ya kama mana, ya yi mana jagora. Allah ya ba da sa'a, Allah ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin ƙasar mu.
Haka zalika, tsohon shugaban ƙasa Général de Corps d'Armée Salou Djibo shi ma ya rungumi wannan shawara da hannu biyu, sannan ya bayyana cewa tabbas zai tashi tsaye haikan ya tsaya ma Nijar, ya yi ruwa ya yi tsaki domin ganin cewa sai dai yawo ta dawo akan wannan zance nata na kai ma Nijar farmaki, sannan kuma ta kakkaɓe dukkanin takunkuman da ta kakaba ma Nijar ga baki ɗaya. Mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali daga nasa ɓangare ya yi farin ciki matuƙa ganin irin yadda waɗannan tsofaffin shugabannin ƙasashe guda biyu suka yi masa lale marhabin, sannan suka saurare shi da kunnuwan basira. Hasali ma ya ce niyyar da suka ɗauka ta rungumar wannan shawara tasa da kuma tunkarar hukumomin sai dai yawo ga baki ɗaya domin a shafe hawayen 'yan Nijar, ya ce shine ya ƙara masa hamzari da kuma tabbatuwa akan cewa yau Nijar tana da 'ya'ya waɗanda Za su shige mata gaba domin magance duk ilahirin matsalolin da take fama da su saboda kyautata halin rayuwar 'yan Nijar gabaki ɗaya.
Wasu mayan sarakunan ƙasar nan da suka hada da Sultan na Damagaram da Sultan na Katsina Maraɗi da kuma Sultan na Gobir sun tofa albarkacin bakinsu dangane da halin da ƙasar ta Nijar ke ciki. Musamman sun yi kira ne ga al'umma da a yi ƙoƙari a kiyaye kyakkyawar zamantakewar da ke akwai tsakanin Nijar da Najeriya. Kada a sake wannan sabon yanayi da ƙasar ta Nijar ta shiga ya kai ga haddasa ɓanna tsakanin waɗannan al'ummomi guda biyu. Ga ƙarin bayanin da masu martaba Sultan na Damagaram, Sultan na Katsina Maraɗi da kuma Sultan na Gobir suka yi wa abokan aikinmu na jihohin Damagaram ɗin da kuma Maraɗi.
Bisa kan zancen hulɗoɗi da dangantaka tsakaninmu da Nijar da Najeriya, hulɗa ce wadda take mu da kanmu ba za mu iya cewa ba ga shekarunta. Abu ne wanda yake duka jama'a ɗaya ce ta tashi. Sai Bature ya zo ya sa ginda iyaka ya ce nan Nijar, nan Najeriya. To saboda haka in aka dibi abin yadda yake, tsawon iyaka wajen kilomita 1000, ba za ka bambance ba a Nijar kake ko a Najeriya kake. Kuma za ka tarda a wannan gida na Najeriya, za ka tarda ɗan Nijar ya mace sun ayyafa, za ka tarda wa a can kane a nan. To kaga a nan babu zancen maraba. Kuma aka dibi lamarin yadda yake tafiya tun kafin Bature ya zo, akwai abubuwa da dama wanda aka yi na yarjejeniya da kuma hulɗa ta dangantaka tsakaninmu da Nijar da Najeriya. To saboda haka kamata ya yi ya zamanto dukkan abubuwan da za mu yi mu dinga yi muna nazari, saboda duk abin da za a yi in na kirki ne to zai shahi ƙasashen biyu, in ba na kirki ba ne zai shahi ƙasashen biyu. Bai kamata ba ya kasance a cikin tahiya wani ra'ayi na Bature ko wani ya zo ya sa a ciki wanda zai kawo ya bata dangantakar mu, ya zamanto mun takura juna. Yau ka diba wanda suke bakin iyakokin nan za su ma bayani cewar irin matsatsin da suke ciki a yanzu da kowane gefe kuma hakan ne. To bai kamata ba mu bi umarninsu su bata mu zama, ya zamanto ana sa cikin matsala wanda yake zai zamanto abin da zai bata zaman, bai kamata ba. Wannan shine muke kira do Allah do Annabi, shugabanni wanda suke na Najeriya su diba su gani, su dibi Allah, su dibi Annabi, su dibi zumuncin Allah, su yi yadda zai zamanto mu kyautata juna, kal mu saurari shaidannu suna shiga cikin sha'aninmu. Wannan shine kiran da zan yi. Kuma aka diba an yi magana zancen har wuta, cewar da aka katse wuta aka zo aka sa mutane a cikin matsala. Yau akwai mutane wanda yake a asibiti suke, asibitin nan akwai wasu na'urori da da wuta suke aiki. Yau na'urorin nan ba sa aiki, mutane suna cikin wahala. Bai kamata ba. Wannan muna kira a gare su su yi yadda za su yi su mai da wutacen nan, su yi yadda za su yi abin da ya shafi bododinmu ma su dibe shi su ga ya za a yi a yi. Duka wannan ana iya diba shi. In aka diba yau matsin da ake ciki tsakanin iyakokin biyu, hatta da zancen matsi na cimaka akwai shi a Najeriya, akwai shi a Nijar. Kuma ba wani abu ne, akwai daga bododin da suke wajen Benin da ake ɗauko abinci a shigo da shi nan. Abincin nan ku ba wanda zai tsaya a nan ba ne, Najeriya ne zai shiga. Kuma ta hanyoyin da ake bi ana zuwa Najeriya hanyoyi ne ga su nan barkatai, ba su da iyaka. To kaga kenan talaka in bai samu ba ya samu abin da ya saya don ya ci, kaga ai a cikin matsi yake. Kuma ya kamata a diba a gani hulɗoɗinmu hatta da na kasuwa yanda yake, mutane sukan je su siyo hajoji a Najeriya su zo da shi. Yau in aka diba a can Najeriya yau kuka ake cewar babu kasuwa, kuma gashi rayuwa ta yi tsada, gashi kuma abubuwa da yawa wanda yake ya kawo cika a cikin zama na rayuwa. Ya kamata wannan hukumomi muna kira gare su su dibi wannan, Su dibi Allah, su dibi Annabi, su yi yanda za a yi a samu a daidaita wannan lamari, ya zamanto an samu ana shigi da huci. Wanda muke kira dai ga jama'a, a yi ladabi da biyayya, a yi yanda za a yi a samu a ba da shawara don a samu mafita bisa kan irin abubuwan da yake takura jama'a.
Da Niger da Najeriya ƙasa guda ce. Kowa ya sani, babu wanda bai da dangi. Wannan frontier da ke gare mu, wadda ke kusan kilomitar 1,400 in ban ɓace ba, ba wanda bai sani ba ke abu ne wanda Bature ya zo rana tsaka ya raba mu. Za ka ganin iyaka ta raba gari guda guda biyu, guda ɓangare yana Najeriya, guda ɓangare yana Niger. Kuma haka nan ne in ka ɗauka tun daga wajen Gaya har wajen Difa, haka mutane suke. Kuma abun nan bai hana su ba suka ci gaba da zumuncinsu. Bature ya yi shi don wata manufa, kuma ya yi shi a 1884 zuwa 889.
Lafiya sarka.
Ya raba ƙasashenmu. Me yasa? Don ya samu ya ci unhwaninmu, don ya samu ya mallake mu. Shi ne manufai. Yau in ka zo ka je Difa, ba ka raba Bare-bari Difa da na Borno. Na in ka zo ba ka raba Katsinawan Maraɗi da na Katsinan Najeriya. Hakanan hakanan sai ka kai Gaya. To wannan abu, abu ne wanda mu bai kamata ba ya tada mu hankali. Abu ne an san abin da ake so, an san manufa abin. Abu ne wanda aka yi shi ba don a cuta ma wasu ma'ikwanta ba. Abin nan don a cuta ma talakawa ne. Kuma menene manufai? A cuta ma talakawa su hinjire. To, abin da Allah ya yi, aka ce hasadan mai rabo taki ce. To me ya faru? Da talakawan su hinjire, sai suka ƙara san abin. Suka ƙara san abin. Kenan yau wannan takunkumi da aka samu wanda ba na gaskiya ba ne, yau mutane yawanci sun yarda da shi, saboda sun san abu ne wanda dole sai an wahala ake samun incin kai. Kuma sun yarda. Yau kana gani babu wuta, wa ka ji yana motsi, wa ka ji yana zagi? Tare muke zamne. Kenan mutane sun yarda, sun ba da kansu. Kuma wannan takunkumi da aka sa, ba mutanen Nijar kaɗai za su ji wuyar shi ba. Yau mutanen da ke iyaka, wanda sun yi kayan gona, sun sarrafa, sun aje, sai a iske su gida a saye a lodo a motoci a kawo. Yanzu dan kar kayansu su ɓaci, su tu kayan ɗanye, dole su ke neman mota, dole su ke lodi, dole su za su biyan mai mota ya taho ya kawo shi har Nijar. Kuma kuɗin da suke saida a da, dole in suna son kayansu su shiga, haka za su saida shi. Kenan waye wahala? Mai saye ko mai saida? Kenan wahalan nan ba ta mu kaɗai ba ce. Kuma su 'yan uwanmu na Najeriya sun gane cewa abin nan da kwai makirci, abin nan da kwai matsala da yawa ƙasa. Sun tashi bisa na'urar gizo, sun nuna rashin jin daɗinsu, masu iliminsu, ma'aikantansu duka gaba ɗaya da malamai suka tashi suka iske gwamnati suka kwatanta mashi Ke abu ne wanda ba yiwuwa. Abun nan ba Nijar ne ake mawashi ba, su ne ake mawashi. Kenan su sun yi cinkaye wanda gwamnatinsu ma ba ta yi ba. Kuma Allah ya saka musu da alheri.
Alaƙar da ke tsakaninmu da Nijeriya alaƙa ce ta jini. Alaƙa ta jini ta kowace. Nijeriya 'yan uwanmu ne, danginmu ne, abokan haɗuwanmu ne, abokan harkokinmu ne. Yanzu a zo a ce kawai an samu Nijar takunkumi ko wannan, a ce babu abin da zai hitowa daga Nijeriya shine ambargo ko wani abu, wani abu ne, wani abin kasuwanci, wani alheri, wani menene ba hitowa daga Nijeriya ya zo cikin Nijar. To nan sai in gani rashin hankali na. In aka duba su wane ne Nijar? 'Yan Nijeriya, 'yan Nijar. Na gode ma Allah da yake tun da lokacin da matsala ta samu, da réseaux sociaux sun nuna da malamansu da wane ne da wane, don mai gai a ji ya yi magana bisa ga ba za a yi a zo a raba da Nijar da ɗan Najeriya, saboda uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, da ɗan jin ne da ɗan mai. Ka gani? Don saboda haka nan na sai in ce hudodin babu wanda aka sake, babu wanda aka fasa. Ana nan. Nan jihar mu ta Maraɗi wadda ta samu wannan tarihi na kasuwanci, to tana nan suna ta harkokin su kawai kenan. Babu abin da za ka ca ka nema Maraɗi baka samu ba. Su 'yan Nijeriya ɗin su da kansu ke ɗauko abun suna matso da shi, mutane suna zuwa suna ɗauka. In ka ɗauka Nijeriya wajen tsakaninsa da Nijar kilo nawa ne? Wajen dubu da nawa ne? Tun daga Kamba har zuwa wannan. To ka gani, tun daga Kamba har zuwa Gingimi, duk ko ina ɓangaren gusum 'yan Nijeriya, ɓangaren arewa 'yan Nijar, ɓangaren gusum 'yan Nijeriya, ɓangaren har can gabas ɗin. Amma uwa ɗaya uba ɗaya ne. Mu Afirkawa mun san zumunci. Kakanni da uwaye shine ke cikinmu, shine ke tsaye da mu nan. Ka gani.
Ƙungiyar 'yan jarida ta ANP ta yi wani taro a ranar yau ɗin nan, sannan daga bisani ta fitar da sanarwa dangane da wani sabon cece-kuce da ya kunno kai a baya-bayan nan a cikin aikin jarida. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ya yi wa manema labarai a ranar ta yau.
Muna watsi da wannan ra'ayi na ƙungiyar ECOWAS, muna Allah wadai da wannan tsari nasu, kuma muna jaddada goyon bayan mu bisa kan ma'aikatan ƙasar nan tamu, saboda su jaddada tsaro da mulki na adalci da tsaye da gaskiya, saɓanin abin da Horanshi ta so ta yi, ta raba kanun mutane, wannan ya yi can, wannan ya yi can, jinin 'yan Nijar ya zuba. Don ka muna Allah wadai da wannan tsari na ECOWAS. Muna kiran CNSP su ba mu goyon baya da haɗin kai saboda wannan aiki na jarida da muke yi ya samu tasiri, saboda mi? Saboda kama musu ne muke yi, mu kama juna, su ma su kama mu don mu samu saboda tunda ECOWAS ta ɗora Nijar takunkumi, kayan da ake aikin jarida da su takardu ne, alli ne, encre, cewar encre wanda ake jarida da shi, plaque ne waɗanda ake buga jaridu da su da sauransu. Duka kayan ayyuka da balle pièces na rechange na imprimerie ba su nan ga shigowa. Don mu da kanmu yanzu a matsa muke, saboda mi? Saboda aikin 'yan jarida baya samu yayi tasiri, saboda alhalin da ake nan ga yin shi, masu imprimerie ba su jin daɗi. Kenan dole su aza mu tsada, kuma in suka aza mu tsada mu ko aiki mu bai tafiya daidai. Don muna fata CNSP su ba mu goyon baya, su ba mu haɗin kai, a taimaka mu mu samu gyara aikin nan, da taimako da gwamnati yake bai 'yan jaridu masu zaman kansu su samu su gyara wurarensu na aiki, saboda ko su samu su ji daɗin ayyukansu. Na uku, muna kira ga abokanmu na aiki, 'yan jarida, su ba da haɗin kai da duk abin da zai sa a gyara ƙasar nan, saboda in babu ƙasa babu jarida, in babu ƙasa babu radio, in babu ƙasa babu tele.
Mutane su ankara cewa a'a, duk tsarin da za a yi wanda zai kawo wa ƙasa hari, ya ragalgaza masana'antu, ya ragalgaza zaman lahiya, ya ragalgaza hanyoyi, ya ragalgaza ma'aikatun jaridu da gidan radiyoyi, ba tsari ba ne wanda zai kawo alheri ga ƙasa. Don su yi hankali, su yi hattara. Saboda mi? Saboda akwai wasu ƙungiyoyi daga ƙasashen waje da ake cewa kamar RSF da suka je suka yi nasu gungu, suka ɗauki mutane 'yan sojin haya, suka tattara takardu, suke neman laihihika da wanda an kai da wanda ba a yi ba, da laihin kirki da ba na kirki ba, da daidaita haɗi, suna nema su shahwa ƙasar mu kashin kaji, su gwada a'a, tun da aka yi juyin mulki yancin 'yan adam bai tabbata a ƙasar nan, a'a, soji suna danniya da son kai bisa kan aikin 'yan jarida. A'a, a tsaya a aji hankali, 'yan jarida su tsaya su yi nasu aiki. Ina muna kyautata zaton, kuma muna wannan tare da kira, muna kyautata zaton duk wanda dan jarida wanda ya tsaya aji hankalin shi, ya aikin shi yadda ya kamata ya yi, bai kai kanshi karambani ba, komi ba zai samu shi ba. Muna kyautata zaton haka nan. Saboda mi? Saboda duk wanda ya je escadrille ya ga 'yan jarida na yawo da kayan su na aiki, ya ga 'yan jarida na yawo da takardun su, suna aikin su yadda ya kamata, ba wanda ya tsangwame su. In baka tsangwame ba, soji na ba su tsangwame ka, kuma in baka tsangwame ba, manifestan ba su tsangwame ka. Kowa ya yi nashi aiki. Muna kyautata zaton 'yan jarida za su aje hankalin su, su yi aikin da ya kai su inda suka je, kar su tsaya shiga karambani, kar su shiga al'amuran siyasa. Ɗan jarida ba ɗan siyasa ba ne. Ɗan jarida ya sa ido, ya kalli labari, ya ga abin da ake yi, ya ba da labari. In ya ba da labari bisa kan kaza aka yi, kaza na gani da ido na, komi bai samu shi.
Kwamitin ƙarfafa zama lafiya da kuma kiyaye 'yancin ƙasa CEPAS Nijar a ranar yau ɗin nan ya yi wani taro domin ya nazari akan halin da ƙasar Nijar ke ciki biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. A ƙarshe dai kwamitin ya fitar da sanarwa domin bayyana goyon bayansa ga majalisar koli ta mulkin soja CNSP, tare da yin Allah wadai da mummunan takunkuman da ƙungiyar sai da yawo da kuma UEMOA suka ɗauka akan ƙasar ta Nijar. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin na CEPAS Nijar ya yi wa manema labarai.
Ta yi asha da magabatan ƙasashen Afirka wanda suka zamanto 'yan bugun kalangun President na France, cewa da Emmanuel Macron. Ta ce a tuna da mobilisation wanda ya gwada 'yan Niger sun ce a gaban nan duk abin da za a yi cikin ƙasarsu, su za su ci ga yadda abin suke son shi. CEPAS Niger ya ce a tuna incin ƙasa da walwalarta na 'yan ƙasa ne. Kenan babu halin da za a ce wata ƙasa can daban ta zo ta ma Niger gwaninta cikin tahiyar da ayyukanta. CEPAS Niger ta ce ƙungiyoyi ta ECOWAS da UEMOA ƙungiyoyi ne wanda a ainihi an girka su don tattalin arzikin ƙasashen da suka kafa su. CEPAS Niger ta ce wannan ƙungiyoyi ECOWAS da UEMOA, takunkumin da suka ma 'yan Niger takunkumi ne wanda ba a yi shi ba cikin ka'ida kuma babu imani. CEPAS Niger ta ce wannan takunkumin da suka yi ma 'yan ECOWAS da UEMOA suka ma 'yan Niger abu ne wanda ya fito ga hannun ƙasar Faransa, wanda take yunwa ko ƙishirwa ta tsotsaye arzikin ƙasar Niger. Arzikin ƙasar Niger. CEPAS Niger ta ce a tuna ma Macron ga huldodi da rajejeniya wanda ake yi tsakanin ƙasa da ƙasa, ba tsakanin mutum da mutum ba ne, tsakanin ƙasa da ƙasa ne ake yi shi. Kenan yau ƙasar Niger, sojoji wanda suke zagorancinta su ne za su yi hulda da sunanmu 'yan ƙasar Niger. CEPAS Niger tana tunawa ke 'yan ƙasar Niger wanda suka kumshi ƙabilu da yawa, sun kamshi addini da yawa, sun kamshi rayoyi da yawa, sun zama na tsayin daka, sun ce sun kama juna bayan CNSP ha illa masha Allah. Bayan wannan, CEPAS ta ce ta kawo goyon bayanta ga CNSP 100% bisa ga abin da ya shahi tahiyar da aikin jagorancin ƙasar Nijar.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin masu ayyukan hannu na Village Artisanal da ke nan birnin Yamai su ma a ranar yau ɗin nan sun yi wani taro domin tofa albarkacin bakinsu dangane da halin da ƙasar ta Nijar ke ciki biyo bayan juyin mulkin da ya gabata. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabanninsu ya yi wa manema labarai a wajen wannan sanarwa.
Haɗin gwiwa na ƙungiyoyin ma'aikata hannu na nan garin Yamai muka haɗu bayan dogon nazari da muka yi, muka ce gara mu kawo goyon baya mu zuwa ga sojoji waɗanda da suka ɗauki mulki na ƙungiya da ake ce ma CNSP. Saboda haka muna ba da goyon bayan 100% duk wani mai aikin hannu na garin Yamai. Muka haɗu muka ba da gudunmuwanmu, muka yi ƙungiya wadda ake ce ma IPAN. Saboda haka muna ba da goyon baya 100%. Bayan haka kuma muna kira da duk mai aikin hannu na Yamai da kewaye ya ba da goyon bayan shi ga wannan ƙungiya tamu ta zakakuran sojoji da gare mu a nan Nijar. Kuma bayan haka muna kira da duk wasu kungiyoyi wanda muke da alaka da su da wanda ba mu da alaka da su na ciki da na waje, na su sa mana ido su ga abin da za mu yi, saboda harkar gida ne sai 'yan gida. Saboda mun ga kungiyoyi da dama na ƙasashen waje suna mana katsalandan a bisa harkokinmu na nan cikin gida. Saboda shi muke kira da ƙungiyar CNSP kar ta saki su rena mu, saboda mu ma Niger ƙungiya ce, ƙasa ce mai incin kanta kamar kowace ƙasa a duniyar nan da take jin kanta. Kuma muna kira bayan haka muna kira da ƙungiyar CEDEAO da Union African da ƙungiyar Turai na su sa mana ido su ga abin da za mu yi a ƙasanmu, saboda incinmu ne, muke da wuƙa muke da nama.
Jami'an tsaro na Damagaram sun taimaka wajen ba da jini a ƙoƙarin da asibitoci ke yi don ceton rayukan marasa lafiyan da ke fama da ƙarancin jini. Ga rahoton da abokiyar aikin Hawwa Ali ta aiko mana daga can Damagaram ɗin.
A sanyin sahiyar nan ne na Asabar, a yayin da ake ruwan sama, jami'an tsaro suka fito da fifi domin wato ba da jini, inda aka samu halartar wakilan su jami'an tsaro, musamman ma jagororinsu, ana kuma da sauran hukumomi na jihar Damagaram. A sahun gaba mai girma gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isufu Labo.
Muna cikin damuna, akwai masassaru da yawa, akwai mata masu aihuwa wanda suna buƙatar jini. Domin shi ne da muka yi taron mu na tsaron ƙasa ranar Laraba, muka ce to za mu buɗe kamfani ta ba da jini, kamfani cikin region kin ta Zinder. To muka ce za mu hara da Force de Defense et de Sécurité domin mu samu wanga santar ya samu yalwanta jini, kuma al'umma masu buƙata a samu a taimaka musu. To Allah da yarda shi yau gashi wannan tsari da muka yi, gaskiya mun zo yau mun ba da jini. Yadda muka ba da shi, muna fatan duka sauran Force Defense et de Sécurité kowa ya ba da daidai gwalgwado gwalgwadon misali, saboda a samu yalwanta jini. Bayan waɗanga sozawa, za mu ci gaba da kiran jama'a na gari waɗanda suke iya badawa dan kansu su zo su taimaka, saboda aiki ne kamar na taimako, waɗanda suka rasa jini suna buƙatar shi, alhali in babu shi ko saye ba a yi. Don saboda shi ne ya zama wajibi gare mu zo mu ba da wannan jini, kuma mu kira sauran al'umma, duk wanda yake da dama, wanda yake da ƙoshin lafiya, shi zo shi ba da wannan jini. Sai mu ce alhamdulillah, Allah saka da alheri, Allah ya koro masu rashin lafiya lafiya, Allah ba mu lafiyar zaman lafiya, Allah ya sauko mu da arziki mai albarka.
Mu bayyana muku da cewar dalilin ba da wannan jini da za a kwashe kwanaki 4 ana gudanar da shi, musamman ma a nan santarkin na ba da jini da ake ce ma CRTS, da kuma likitan nan ta uwa da ɗanta da ake ce ma Santar Mère Enfant na nan Damagaram.
Shine na tallafa ma musamman ma masu fama da ƙarancin jini da kuma wanda suke buƙatar shi a likitoci daban-daban na wannan jiha ta Damagaram.
Daga Damagaram sai mu gangaro mu dawo nan jihar Dosso, inda haɗin gwiwar ƙungiyoyin mata na birnin Dosso suka yi wani jerin gwano kafin daga bisani su fitar da sanarwa don bayyana goyon bayan su ga ƙoƙarin da sojoji ke yi na daidaita al'amura biyo bayan juyin mulkin da ya gabata. Ali Hashimu na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A yau da safe ne matan Doso suka hoto lalle kwansu da kwalkwatarsu domin.